Wallafar al-imam al-muhaddith al-mufassir al-faqih Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr az-Zura'i ad-Dimashqi, wanda aka fi sani da suna Ibn Qayyim al-Jawziyya, Shaykh al-Islam rahmatullahi alayhi. Wannan littafi na Zadul Ma'ad mawsu'a ne na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Littafi ne na komai da ruwanka dangane da tafarki da tsari da tarihin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya gudanar da al'amuran rayuwarsa da addininsa da hulɗarsa da mutane. Malamai suna jinjina ga Ibn Qayyim al-Jawziyya akan wannan aiki, musamman saboda lura da cewa ya rubuta asalin littafin Zadul Ma'adi a halin tafiya, inda ya je ƙasar Makka don yin aikin hajji, nesa da iyalansa, nesa da kayan aikinsa. Allah ya saka mashi alkhairi. A darasi na baya da muka yi, akwai wani kuskure da ya faru da ni wajen karanta wani suna, shine Abdullahi bin Haram, baban Jabir kenan. Sai ne ta karanta shi da bin Hiram, bin Hiram. Babu shakka wannan kuskure ne kaulan wahid. Haram shine sunan wannan bawan Allah. Wannan kuskure ne faru da gare ni. Malam Shu'aibu Salihu Zaria, wanda ke ƙasar Madina, shine ya fara mun tambihi akan wannan kuskure bayan an tashi daga karatun. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Za mu tashi a inda malam yake cewa: thumma amarahum an yanfaddu ila rihali. Ibn Qayyim al-Jawziya yana ta yi mana tarihin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da abin da ya faru na tashin shi daga ƙasar Makka da ƙaurarsa zuwa ƙasar Madina. Shine ya ce thumma amarahum. Mun ji cewa an zo an yi Aqaba ta biyu, sahabbai daga ƙasar Madina, Ansaru kenan, sun zo sun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cappa, kuma har sun watse daga wannan mitin sun koma wuraren kwanansu, masaukansu. Shine yake cewa thumma amarahum an yanfaddu ila rihali. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya umarci mutanen da aka yi wannan taro da su cewa kowa ya koma masaukin shi. Falamma asbaha alqawmu gadat alaihim jillatu Quraish. Da gari ya waye, sai ga manyan Qurayshawa, jagorori a cikin kafiran Makka, sai suka yi sammako suka je masaukai na Ansaru din, wa ashrafuhum hatta dakhalu shi'ab al-ansar. Manyan Qurayshawa da shugabanninsu suka je suka shiga unguwannin Ansar da masaukansu. Faqalu, suka ce: ya ma'ashar al-Khazraj, ya ku Khazraj, innahu balagana annakum laqitum sahiban al-barihata. Labari ya iske mu cewa jiya da dare kun je kun zauna zaman mitin da ku da mutumin nan namu, wato Annabi Muhammad kenan suke ishara, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wa wa'adtumuhu an tubayi'uhu ala harbina. Labari ya iske mu cewa kun yi yarjejeniya da shi, kun yi masa mubaya'a akan za ku haɗu ku yaƙe mu. Fan ba'atha wa aymullahi ma hayyun min al-arabi abghada ilaina min an yanshaba bainana wa bainahu al-harbu minkum. Qurayshawa suka ce musu: mun rantsi da Allah, babu wata kabila a cikin Larabawa wadda muke kin a ce muna yaƙi da ita kamar ku Khazraj, ba ma son yaƙi da ku. Fan ba'atha man kana hunaka min al-Khazraj min al-mushrikin. Nan da nan sai waɗanda suke wurin Khazraj, kafiran cikinsu, suka yi maza suka yi zumbar, ya halifuna lahum billahi, suna ta rantse ma Qurayshawa da Allah, ma kana hadha wa ma alimna. Suka ce sun rantse da Allah ba ai haka ba, kuma ko da an yi su ba da su aka ba su da labari. Waja'ala Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, dan Salulu, shugaban munafikai ɗin nan, ya dosa cewa ya kulu, yana cewa hadha batil, ya ce wannan ai magana banza ce. Shi kuma shine gaba ɗaya jagoran su a wajen. Ma kana hada, ya ce sam wannan ba zai yi ba. Wa ma kana qaumi liyaftatu alayya mithla hada, ya ce sam mutane na ba za su taba iya min wannan ba. Yaftatu daga alfawt, wato liyasbiqu alayya, ba za su taba min irin wannan sabizarci ko riga malam masallaci ba. Yace sam ni mutane na samu haka ba zai yi ba. Yace law kuntu bi Yathriba ma sana'a qaumi hadha hatta yu'amiru. Yace kai bari ga mu, ko da ina Madina ban zo aikin hajji nan ba, ba wanda ya isa ya je ya shawara a ɗauki irin wannan matakin na cewa za a yi wa Muhammadu baya ba tare da an koma Madina an je an ji ta baki ba. Yana ji da confidence akan shugabancinsa, yana jin isa.
Cewa ba za a iya komai a Madina ba sai da yardarsa. Malam ya ci gaba da cewa faraja'at Quraish min indi, shikenan sai Qurayshawa suka koma. To a cikin cikakken kissan kamar yadda yake cikin littafin Tabaqat na Ibn Sa'd, sai aka ce bayan Qurayshawa sun koma sai suka samu yaƙinin lalle abin ya faru. Saboda irin wannan abu da aka yi mitin ne da wajen mutum 70, bai yiwuwa a ce kowa ya iya kame bakinsa. Dole kowa yana da wani close associate, yana da wani aboki na sirri ko matarsa ko amininsa da zai gaya masa, ko da ya ce mishi amanatul amana irin na yara, shi ma zai gaya wani. Da aka kafin a kifa zuwa kwana da wuni 24 hours, dole labarin zai bige, dole zai bulla. To da sai suka samu yaƙinin cewa lalle abin ya faru, sai suka yi shiri. Warhal al-Bara ibn Ma'rur fataqaddama ila batni Ya'jaj wa talahaqa ashabuhu min al-muslimina wa taqallabatuhum Quraish. Sai suka fita, su Bara'u dan Ma'rur suka fita, suka je suka yada zango a wani wuri da ake ci mishi Batnu Ya'jaj, akan hanya ne. Sai suka dinga yin alkawari da junansu, duk a haɗu a nan tukunna, sai an haɗu za a kama hanya. Su kuma Qurayshawa da suka samu labari sai suka fara da su za su ɗau fansa ke. Aka ce a ai wasu tsiraru ne suka je, su wane ne da su wane, ba da sanin shugabannin ba, abin shugabannin suka gaya muku gaskiya ne, wasu ne kawai 'yan taratsi kamar yadda kuke da su a nan Makka, ba sa so a ci gaba da zama ƙarƙashin yadda ake, suna so su samu 'yanci ko suna so su kawo rashin kunya, su ne suka je suka gamu da Muhammadu suka yi wannan shawarar da shi. Da haka sai Qurayshawa suka ce to abin da za a yi, waɗannan da suka yi wannan abin a bisa daidai kawai a buge su. Da haka sai aka shiga neman su. Fa adraku Sa'ad ibn Ubada, sai suka riski wannan babban sahabi Sa'ad ibn Ubadata ibn Dulaym, wanda ɗaya ne daga cikin manyan Khazraj, sayyidu Khazraj, Sa'ad ibn Ubada ibn Dulaym ibn Haritha, babban sahabi ne, ya rasu a shekara ta 14 ko ta 15 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai da hadisai da yawa saboda ya rasu da wuri, amma akwai hadisan shi kamar guda 20 waɗanda ashabul kutubul arba'a suka ruwaito shi. Bai je Badar ba saboda lokacin da aka yi Badar ba shi da lafiya, kamar yadda Bukhari ya ambata a cikin At-Tarikhul Kabir. Mutum ne mai kirki, mai kyauta da abin nan, da sakin hannu. Yana daga cikin wanda suka samu matsala a lokacin hadithatul ifk ta fuskar shi hamiya ta jashi. Idan an iya tunawa lokacin kissar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hau kan munbari ya jawabi ya jawabi, sai wani daga cikin Ausu ya tashi ya ce, ya manzo Allah, ka ba mu dama, idan a cikin mu suke mu Ausu, za mu kashe maka su wanda suka maka wannan sharrin kai da iyalinka da kanmu. Idan a cikin Khazraj suke ma za mu kashe maka su. Sai shi wannan ya miƙe ce, ƙarya kake, baka isa ba wallahi. Har aka yi ta surutu ɗin nan ana ta hayaniya kamar yadda Muslim ya zo da riwaya hadisi. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Babban sahabi ne daga cikin mutanen kirki cikin sahabbai. Za a ƙara yin bayani akan wani mawqifi nashi lokacin da aka je gazuwa ta Hunain. To shine sai suka kama shi, shi wannan matashi a lokacin. Farabatu yadayhi ila unuqihi bi nis'i bihi, suka rahali, suka ɗaure wuyansa da hannayensa a jikin, suka ɗaure shi da talalar sirdin dokinsa, abin hawan da yake hawa, abin da suka ɗaure shi a jiki, kamar yadda mutum yake ɗaura kanshi misali da seat belt haka suka tamke shi. Waje alu yadribuna, suka dinga ɗibgarsa, wa yajrunahu, suna jan shi da ƙasa, wa yajzibunahu bi hummati bi jummati, suna jan shi da ainihin fatun kunnuwansa da hannayensa, hatta adkhaluhu Makka, har suka shiga da shi garin Makka. Faja'a Mut'im ibn Adiy wal Harith ibn Harb ibn Umayya fa khallasahu min aidi. Aka samu wannan dattawa cikin Qurayshawa, su Mut'im ibn Adi da Al Harith ibn Harb ibn Umayya, wani dan uwan Abu Sufyan kenan, suka zo suka ƙwace shi a hannun waɗannan gaggawa cewa kuna dukan wannan babban mutum daga cikin Ansar, kuna ganin kun kashe shi za ku zauna lafiya da mutanen shi? Ai ba a haka. Wata shawaratul ansaru hina faqaduhu an yakirru ilayhi. Da aka ga ba a gan shi ba a can wadi ya jira yayi jira, aka ga bai zo ba dai aka fara sanya tsammanin cewa lalle akwai matsala, ba gama garin abin nan ba ne, makara ba. Sai suka tunanin kawai duk yanda aka yi Qurayshawa sun kama shi kuma sun kashe shi.
Abin da ya kamata kawai mu koma mu juya mu kai musu farmaki. Abin da suka shawarta kenan a wajen. Fa idza sa'adun qad tala alaihi, ana cikin haka ne ana shirin za a juya kawai a shiga Makka ko da tsiya ko da arziki, sai gashi ya fito. Ya kullu fa wasala alqawmu jami'an ila almadina. Shikenan sai gaba ɗaya aka kama hanya aka wuce sai ƙasar Madina. Fa adina Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama lil muslimina bil hijrati ila almadina. Sai manzo Allah ya ce ma mutanen Makka, sahabbai da suka musulunta kenan, muhajirai, ya ce musu kamar yadda za mu zo makaranta insha Allah a wasu darussa a nan gaba daga littafin Sahih Bukhari a cikin babukan da ke bayani akan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai dogon hadisi da Aisha take ba da labarin abubuwan da suka faru. Manzon Allah ya ce musu, na yi mafarki an nuna min gidan hijiranku wani gari mai yawan dabinai, shine wuri kaza, ku fita ku kama hanya. Shine sai musulmai suka fara fita ɗai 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 ana komawa garin Madina. Fa badaran nasu ila zalika, sai mutane suka fara yin haka. Sai na Abubakar sai ce shi ma zai fita. Sai manzo Allah ya ce mishi, a'a, kai ka jira ni, tare za mu tafi da kai. Fa kana awwala man kharaja ila al-madinati Abu Salama ibn Abd al-Asad. Farkon mutumin da ya fara fita zuwa Madina da sunan hijira shine Abu Salama bin Abd al-Asad bin Hilal, wanda yake dan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ta fuskar shan nono. Shi da manzon Allah sun sha nonon Suwaiba al-Aslamiyya, kuma mahaifiyarsa tana matsayin gwaggo ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce Barra bintu Abdul Muttalib, wato ƴar uwan mahaifin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama ta haife shi. Babban mutum ne cikin sahabbai, badari ne, ya mutu bayan Uhud da ɗan lokaci kankani a matsayin matashi wanda bai kai shekara 40 ba, kamar da ɗansa ya ba da labari cewa wani rauni da aka ji mishi a Uhud shine ya ci gaba da takura masa har sai da ya ga bayan shi raunin nan, sai yayi kamar ya warke sai ya dawo, shine sanadiyar ajalinsa. Allah ya gafarta mishi. Shi da wa imra'atuhu Ummu Salama, shi da matarsa Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya kenan, wannan sahabiya ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin wadda kissarta shahararriya ce. Wannan shine mijinta wanda ya rasu, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Ta kasance mace ce kyakkyawa iyakar kyau, ta rayu ta daɗe a duniya, tana daga cikin mu'ammarai a cikin mata. Dukkanin ashabul kutubu sita sun fitar da hadithanta. Bata mutu ba sai bayan kashe Husaini dan Ali. Da aka kashe Husaini dan Ali radiyallahu anhuma, Husaini ne na Karbala, Allah ya kara mashi yarda da rahama, da labari ya iske ta shine kawai sai ta rikice, ta faɗi ta suma saboda tsabar tashin hankali. To daga nan bata sake komawa cikin hayyacinta ba wajen watanni 3, ciwo jin sauƙi, ciwo jin sauƙi, shikenan har Allah ya ɗauki rayuwarta, bata sake lafiya ba tunda labari ya iske ta cewa waɗannan azzalumai sun yi ma jikan manzon Allah muguwar abin nan kisan gilla a Karbala, sai hankalinta ya tashi, shikenan sai rayuwarta kenan ta fita. A lokacin da ta rasu ana cewa shekarar ta 95 ko da shida. Aisha ta ba da labari kamar yadda Ibn Sa'd ya fitar a cikin littafin shi na Tabaqatu Ibn Sa'd cewa Aisha da ta ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai auri wannan mata, ta ce hankali na ya tashi saboda ina da labarin cewa kyakkyawar mace ce, ban taɓa ganin ta ba. Ta ce da aka kawo ta tana amarya sai na lallaba na lallaba na je na leƙa ta windo na ganta. Ta ce da na ganta sai na ga kyanta ma ya wuce yadda aka siffanta mu. Sai na ruga da gudu ɗakin Hafsa na ce mun shiga uku, an kawo wata mace mai kyau irin na aljanu a gidan. Sai Hafsa take ce mata, ke kishi ya makantar da ke ba kya gani, mu mun san ta tun a Makka ba ta kai kyan da kike faɗa ba. Ce to sannan ne hankalin ta ya dawo jikinta. Radiyallahu anhunna ajma'in. Kisan aurenta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shahararren kissa ce ko? Manzo Allah ya aure ta bayan da dama Abu Salama da take ce mishi, mu yi alƙawari da kai cewa duk wanda ya riga mutuwa ɗayan ba zai aure ba, saboda ina son zama matarka har a aljanna. Sai ce mata, in na baki umarni zaki mun biyayya? Ta ce eh. Ce to in na mutu ki aure, ban yadda in na mutu ba ki aure ba, kuma ni ma in ki mutu zan yi aure, ba muke alƙawari. To shikenan ta ji wannan umarnin. Ya ce mata kuma ga addu'a da ake karantawa idan musiba ta samu mutum. Ya koya mata wannan addu'a kamar yadda Abu Dawud ya rawaito, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni musibati kaza kaza har zuwa ƙarshe. Ta ce da ya rasu aka zo aka gaya mun cewa ya mutu, sai na yi addu'a, amma sai ina cewa a raina to waye kuma ya kai shi, na zan samu miji irin shi. To Allah kuma cikin hikimarsa ta samu miji wanda ta san ya fi shi, Kowa ma ya san ya fi shi, shine manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da ce zai aure ta, tace to ka san ni na yi shekaru kuma ina da 'ya'ya da yawa kuma ina da kishi, gashi kai kana da mata, ni ba zan iya zama da kishiya ba, kaza kaza. Kuma manzon Allah ya mata duk ba matsala ba ne wannan. Ya mata addu'o'i, ya mata kaza. Sai aka wayi gari Aishan can da ake ganin ta ƴan laifi, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo abu ya rarraba musu, sai ita Ummu Salama ta ƙara raba nata biyu ta ƙara ma Aisha. Ta fi son Aisha duka a cikin matansa, ta fi sabawa da su. Saboda manzo Allah ya mata addu'a, Allah ya raba ta da wannan bakin kishi. To ita da mijinta suka tashi za su fita, walakinnaha uhtubisat dunahu. Amma sai ɗan uwanta Makhzumawa, kabilar su Khalid ibn Walid kenan, sai suka ce ba za ta fito, suka tare ta. Wa muni'at min al-lahaqi bihi, suka hana ta ta riski mijinta sanata, shekara guda. Wa hila bainaha wa bain waladiha Salama, suka ma ƙwace mata ɗanta Salama, suka kibari ta gan shi. Thumma kharajat ba'da sanati bi waladiha ila al-Madina. Sannan daga baya ta samu ta ɗauke ɗanta ta tafi da shi zuwa ƙasar Madina. Wa shayya'aha Uthman ibn Abi Talha. Usman dan gidan Abu Talha, wannan ana danganta shi zuwa kakan shi ne, amma Usman ibn Talha ne ibn Abi Talha, wani sahabi wanda a lokacin bai riga ya musulunta ba, dan uwanta ne, shine ya raka ta har Madina. A lokacin lam yakun musliman ba, bai riga ya musulunta ba, amma ya raka ta. Haka Ibn Hisham ya rubuta wannan kissa a cikin asira ta shi da wannan labari kamar da ke tafi. Thumma kharaja an-nasu arsalan yatba'u ba'dhum ba'dha. Sannan mutane suka dinga fita dangi dangi, ƙungiya ƙungiya, kaɗan kaɗan, wasu na bin bayan wasu. Walam yabqa bi Makkata min al-muslimina illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Abu Bakr wa Ali. Sai aka waye gari babu wanda ya saura a ƙasar Makka daga cikin muminai sai dai shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, sai kuma abokinsa Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu, sai kuma dan uwansa kuma surukinsa Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Waɗannan su kadai suka saura. Sayyidina Abubakar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya jira shi, shi ma Sayyidina Ali shi kuma shi yake taimaka manzon Allah hidimomi na yau da kullum da gudanar da al'amura. Don haka su suna da dalilin da yasa suka saura. Sannan baya ga haka shi Aliyu dan dangi ne, ba wanda ya taɓa kyararsa saboda yayi musulunci. Dan dama yawanci wanda suka fara fita din su ne waɗanda suke mustad'afina, wanda aka hana su yin addini din saboda suna da rauni ko talakawa ne ko bararrun bayi ne ko kuma marasa galihu. Aqama bi amrihi lahuma, su biyun sun zauna a Makka ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce su zauna, wa illa man ihtabasahu al-mushrikuna karha. Sai kuma waɗanda kafirai suka taskace shi, akwai wanda aka kama su aka sa su a cikin mari aka ɗaure su, akwai wanda aka kulle su a ɗakuna aka ƙibarin su su fita. Wa qad a'adda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jihazahu yantadhiru mata yu'maru bil khuruj. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya shirya kayan tafiyarsa gaba ɗaya, ya kulle jakarsa, yana jiran randa Allah zai bashi umarni dan tafiya. Wa adda Abubakar jahazahu, shi ma sai na Abubakar ya ainihin tattara jakarsa. Kamar yadda na ambata, idan Allah ya kai darasi na gaba za mu zo da Sahih Bukhari mu karanta kissar, doguwar kissa ce kamar shafi 2 ta labarin abin da ya faru, kamar yadda Aisha ta ba da labari a cikin babukan da ke bayani babu hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina a cikin Kitabul Manaqib, wanda yake Sahih Bukhari zai iya dubawa a cikin mujalladi na 3, idan kuma Fathul Bari ne a cikin mujalladi na 7 za ka samu wannan babukan insha Allah. To kamar yadda muka ambata a baya, wannan yana nuni zuwa ga falala da daraja da ɗaukaka ta ainihin mutanen Madina, yadda suka ɗauki wannan irin harka ta musulunci a lokacin da kowa yake ƙinta, lokacin da take da matsala kowa yake tsoranta, su kuma sai suka ɗauka. Shi ne muka ga dacewa ya kamata mu ɗan tattauna wa juna wasu hadisai kaɗan da suka zo game da falalar mutanen Madina a jumlace, wanda daga cikin littafin Sahih Bukhari har ila yau a cikin kitabu Manaqib al-Ansar, gashi inda Bukhari yake cewa babu Manaqib al-Ansar, babun da ke bayani akan darajojin al-Ansar. Wa qaulullahi azza wa jalla, ana iya karantawa a ce wa qaulullahi sai zama isti'naf, ko kuma wa qaulillahi sai zama babu manaqibul ansari wa babi qaulillahi, adafi kenan akan wancan mudafu na farko. Da kuma faɗin Allah da yake cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu.
Babin da ke bayani akan wato darajar ansaru da kuma bayani akan ma'anar faɗin Allah da yake cewa walladina tabawwa'u dara, da kuma waɗannan waɗanda tabawwa'u dara ai tamakkanu, suka zauna daram a garinsu, wal imana. To annan malamai suna cewa dole a kaddara domin a tabawwa'u dara, wannan fi'ili na tabawwa'u ma'anarsa ba ta iya yin nasaba ga imani, domin tabawwa'u na yin nasaba ne ga wuri, ga muhalli. Da haka dole a kaddara cewa tabawwa'u dara wa mawadi'al imani, ko kuma a kaddara cewa akwai wani fi'ili daban, sai zama kenan an kaddara haka al-iman a nan mudafu ilayhi, ko a kaddara cewa akwai wani fi'ili daban da aka share, shine kamar yadda Allah yake cewa fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum. Ma'anar shi fa ajmi'u amrakum wad'u shuraka'akum, ku tattara nufin ku yi niyya, sai kuma aka ce wa shuraka'akum. To fi'ilin ajmi'u ba shi na saba ba lafazin shuraka, akwai wani koye shi ne wad'u shuraka'akum, ku kira abokan shirkin. To haka nan ma sai aka kaddara tabawwa'u dara wa malakul imana, ko wa aiqanul iman, ko dai wani fi'ili wanda zai zama irin haka. Dilalatul iqtiran game da haka shine wato Allah yana nuna zuwa ga cewa yadda kowa ya san Madina garin su ne, ba wanda yake jayayya akan cewa Madina shine ƙasar Ansaru, Ausu da Khazraj, to kuma ka ɗauka babu jayayya akan cewa su mu'mine ne. Yadda suka mallaki gidajensu haka kuma suka mallaki imani. Min qablihim, ai tun gabanin hijirar waɗancan, ba wai sun riga mutanen Makka yin imani ba, min qabli hijratihim ilayhi yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son duk wanda ya hijira ya je gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa samun wani abu a cikin zuciyarsu na hasada ko keta ko jin haushi akan abin da aka baiwa aka ba su, wanda bai kai yawan na waɗancan 'yan ƙaura ɗin ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance su 'yan ƙaura ɗin da fai, su ba sa jin damuwa, ba sa jin haushi. Ya bar ayat iyalan zai karasa bayani akan ta a can gaba ƙarshen hajjata mai mautu wa yuthruna wa yusiruna menene wala yajidu fi hajjata mai mautu wa yuthruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. A takeice dai Malam Bukhari yake cewa haddathana Musa ibn Isma'ila qala haddathana Mahdi bin Maimun qala haddathana Ghailan Ibn Jarir qala qultu li Anas ara'aita isma al-ansari kuntum tusammuna bihi am sammakum Allah? Qala bal sammana Allah kunna nadkhulu ala Anas fayuhaddithuna manaqib al-ansari wa mashahidahum wa yuqbilu alayya aw ala rajulin min al-azdi فيقول فعل قومك يوم كذا كذا وكذا كذا وكذا. Malam Bukhari ya ansu wannan hadisi mai lamba ta 3776 daga babban malamin shi Musa ibn Isma'ila Abu Salama at-Tabuzaki, wanda ya rasu shekara ta 223, daga cikin rijalul jama'a, shi kuma daga malamin sa Mahdi bin Maimun Abu Yahya kenan, ɗaya daga cikin malamai wanda ya daɗe ƙwarai a duniya, ya shekara kusan 95 a duniya, ya rasu shekara ta 172, shi ma ɗaya ne daga cikin rijalul jama'a ta sitta. Shi kuma ya ce daga malaminsa Ghailan bin Jarir, wanda shi kuma ya rasu a shekara ta 129, shi ma daga cikin rijalul jama'a. Wannan tabi'i ya ce na ce da Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah shi gafarta malam, me zaka ce game da sunan al-ansaru da ake ce mu masu taimako? Shin ku ne kuka sa kanku wannan suna, irin yadda kowa ke sa ƙungiyar shi suna ko makarantar shi ko wata harka ta shi ko kamfanin shi, ko Allah ne ya sa muku wannan suna? Yace bal yadda abin yake, Allah ne sammanallahu, sammanallahu, Allah ne ya sa mana wannan suna. Faɗin Allah was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansar. Allah ne da kanshi ya sa musu wannan suna, ba sunan wata ƙungiya ne ko suka yi mitin har suka yi mata rijista ko wani abu. Allah ne da kanshi ya kira su da wannan suna, ya ce masu taimakon addini, masu taimakon musulunci. Manzo Allah kuma shi ma da kanshi ya kira su da haka, yake cewa annasu ditharu wal ansaru shi'aru. Duk mutane tarkace ne, ansaru su ne tuta addini, su ne kan gaba, su ne sahun gaba a cikin addini.
Anas, sai wannan tabi'i mai suna Ghailan bin Jarir yake cewa kunna nadkhulu ala Anas, mun kasance mukan shiga wurin Anas, yana dattijo a ƙasar Iraki kenan a lokacin. Fa yuhaddithuna manaqib al-ansari, yayi ta ba mu labarin darajar Ansarawa, wato wani abu ne da sahabbai suka ci gaba da ba da labarin shi, irin darajojinsu. Yana da gaskiya wanda aka yi wasa da su a yanzu, sanin darajar sahabbai, sanin falalar waɗannan mutane masu falala. Anas ya ta ba mu labari wa mashahidahu, ya ba mu labarin irin yaƙe-yaƙen da suka yi da ayyukan alherin da suka yi. Wa yuqbilu alayya, sai ya dinga kallo na, aw ala rajulin min al-azd, ko wani daga cikin azdawa, wato mutanen ƙasar Iraki kenan. Fa yaqulu fa ala qaumuka yawma kaza kaza wa kaza wa kaza, sai ce su ko mutanen ku suka ta yin kaza, suka ta yin kaza a lokacin, ko dai ba sa musulunci ko suna cikin wata harka, domin su ne akwai khawarija a cikin su, a cikin su ne akwai kaza, a cikin su ne akwai kaza, matsaloli iri daban-daban. Yana musu kamar muƙarana a lokacin da ansari ke taimako addini, mutanen kuma suna can suna kaza, suna kaza, suna kaza. Malam Bukhari yake cewa haddathani Ubaydullah, haddathani Ubayd ibn Isma'ila qala haddathana Abu Salamata an Hisham an abihi an Aisha radiyallahu anha, daga Malam Ubayd bin Isma'ila al-Bahari, mutumin ƙasar Makka wanda ya rasu shekara ta 250. Bukhari ya kaɗaitu da riwaya daga gare shi a cikin dukkanin ashabul kutubus sita. Shi kuma ya ce daga Abu Usama, wato Hammadu dan Usama dan Zaid kenan, shi ake nufi da Abu Usama a irin wannan wuri. Shi mana daga cikin rijalul jama'a, daga Hisham dan Urwa kenan, daga baban shi Urwatu dan Zubair, shi kuma daga guggansa Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata da take cewa qalat kana yawm bu'atha yawman qaddamahu Allah li rasulihi. Yaƙin bu'ath ya kasance wani yaƙi ne da Allah subhanahu wataala ya sanya shi shimfiɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qad iftaraqa mala'u. Manzon Allah ya iso Madina alhalin gaba ɗaya kan mutanen Madina ya riga ya rabu. Wa qutilat suratuhum, an kashe gaba ɗaya manyansu da shugabanninsu. Wa jurrihu, kuma an cutar da su, an ban musu miki, an ban musu aftermath na yaƙi. Faqaddamahu Allahu da Rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya samu wannan matsayin wata shimfiɗa mai kyau fi dukhulihim fil islam. Yaƙin Bu'ath yaƙi ne da ya faru tsakanin Ausu da Khazraj, ƴaƴan bafanu ne. Bu'ath ɗin sunan waje ne a Madina, nan suka haɗu suka yi wajen kwana 5 suna kashe junansu. Duk wani wanda yake jin shi wani babban gwarzo da wani mai taurin kai ko shugaban wata ƙungiya ta 'yan sara suka ko shugaban wata daba, a kashe shi a wannan wajen a dukkanin ɓangarorin. Da haka babu wani wanda ya saura wanda zai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karan tsaye zuwan shi Madina. Ko mun gane? Wanda ya sauran kawai shine Ubay dan Salul, shi ko matsoraci ne, sai dai munafurci, ba zai iya yin irin wannan karan tsayen da mutanen Makka suke na fito na fito ba. To Allah cikin hikimarsa sai ya sa aka kashe da dama daga cikin manyan su a wani sai ga an ce wane wane baban shi Zaid dan Thabit, Thabit din baban shi wani babban dan ta'adda ne, ana aka kashe shi. Wane wane baban shi shi ma ana aka kashe shi. Sun kashe junansu, banda wanda aka kashe su gaba da gaba a filin daga. Sannan kuma 'yan sunkuru suka ci shiga gidaje suna kashe wasu daga cikin waɗanda suke jan haushinsu. To sai aka yi wa juna mummunar rauni, aka bar wa juna mummunar asara, sai zama yaƙin ya ishi kowa, kowa na neman wani abu da zai haɗa su, to kuma kowa ba zai iya zama ƙarƙashin ɗayan ba. To da manzo Allah sai zama sai zama shi is neutral, to kowa ya dai zauna ƙasan shi. Allah ne ma manzo Allah wannan hikimar, sai Madina ta zama lafiyayyen gari, babu wani ɗan tawaye ko ɗan ta'adda ko ɗan taratsi wanda zai ce shi bai san musulunci, ba za a yi ba, ba zai bari a yi ba. Allah subhanahu wataala ya tsara manzon Allah wannan ainihin tsari mai kyau. Malam ya ce haddathana Abu Walid qala haddathana Shu'ba an Abi Tayyai qala sami'tu Anas radiyallahu anhu yaqul. Daga Abu Walid shine Hisham bin Abdul Malik At-Tayalisi, babban malami daga cikin rijalul sitta wanda ya rasu shekara ta 227 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga al-Imam Shu'bah ibn al-Hajjaj Abu al-Bistam, babban malamin nan na hadisi. Daga Abu Tayyahi wato Yazid bin Humayd al-Basri kenan, wanda shi ma rijalul jama'a ne. Yazid bin Humayd ya rasu shekara ta 128 bayan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma daga Anas dan Malik radiyallahu anhu qala yaqulu Anas ya ce qalat al-ansaru yawm fathi Makkah, Ansarawa suka faɗa ranar Fathu Makka wa aqa Quraish, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai wa Quraishawa.
Wato ya yi ibara ta fatuhu Makka ne, amma ba a fatuhu Makka asalin abu ya faru. Sai da aka yi fatuhu Makka suka shiga musulunci, wasu su dan sun ga haza suka shiga, irin su Abu Sufyana, irin su Ikrimatu ibn Abi Jahal, ire-iren su waɗanda sai da suka ga ba sarki sai Allah sannan suka musulunta, kamar yadda Bahaushe yake cewa. To sun shiga sababbin zuwa ne. Wasu ma a cikin musulmai irin 'yan zafin kai suna ganin har yanzu waɗannan ba musulmai ba ne. Akwai wanda yake ganin in ya ga Abu Sufyan sai ya ciji ya tsaya ce wannan da an bari kawai kashe shi, me amfanin waɗannan a cikin al'umma? Irin matasa ɗin nan masu zafin hali, kowane zamani akwai su, ko mun gane? To a haka kawai ana zuwa Hunain da aka samu fai'in nan mai yawa, sai manzo Allah ya dinga ɗiba yana ba waɗannan sababbin musulunta, yana ba su raƙumi ɗari ɗari, kayan raƙumi 100, kaza kaza kaza. Sai ansaru sai suka ga wannan, sai suka ce wallahi inna hadha la huwa al-ajab, na rantsi da Allah wannan abun mamaki, inna suyufana taqturu min dima'i Quraish, takubban mu ba su bushe ba daga jinin Quraish, jinin su na Badar da Uhud da kaza, har yanzu akwai sauran stain, akwai sauran dattin jinin su a jikin takubban mu. Wa ganaimuna turaddu alayhi, ganimar da kuma mu ne muka je yaƙi muka samo ta, kuma ni ba an ba su. Kuma ku bai wannan san kai, shedan ne ya riya musu irin wannan mugun tunani ko. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai labari ne suke manzon Allah fada al ansar, da yaji wannan labarin sai ya ce a tattara mishi ansaru gaba ɗayan su, ya ce kada wanda ya shigo sai ansaru. Sai sayyidina Abubakar ne kadai ya shigo, da manzon Allah ya ce a bar shi ya shigo, amma in ban da shi kada wani mutumin Makka ya shigo, daga shi sai su. Kala sai manzo Allah ya ce, mai labari ya ce fa kala mallazi balagani anku, wani labari na ji an ce kuna faɗa? Sai Anas ya ce wa kanu la yakdhibuna, sun kasance ba sa ƙarya, ƙarya ba halin su ba ne, mutanen kirki ne, iyakan mutanen kirki ba sa ƙarya. Sun faɗa duk da yake maganar bai kamata su faɗa har ya ji ba, ba magana ce da zaka so ka faɗa akan ma'aikin Allah ya ji ba, ko ga maganin shugaba ne a jam'iyyar siyasa ko a cikin wata gwamnati, ba za ka so ka je gefe ka yi irin wannan mugun magana akan shi, yana ganin ka ɗaya daga cikin confidence ɗin shi ko mutane makusanta wanda alama kai ake tattali, kai ne next commissioner na kaza, ko za a baka takara a wuri kaza, yanzu ka je ka faɗi mugun magana, ina kaga aka zo aka take ka, ai kamata ya kasan tauriyar da zaka da wuya a yanzu ne ka yi faɗin gaskiya, ko da an ganka a bidiyo ba za ka faɗi gaskiya ba, ko ba haka ba ne? Faqalu huwa alladhi balagaka, suka ce gaskiya ne ya manzo Allah, abin da ka Sa'adu dan Ubada shine ba da amsa wannan magana. Manzo Allah ya ce mishi ya aka yi kuka faɗa? Ka ce gaskiya ne ya manzo Allah, wawayen cikin mu sun faɗa amma masu hankali ba su faɗi ba, amma kaza kaza. Ya ce to yanzu kai ka da wannan magana? Ce to ya manzo Allah, ai ɗaya daga cikin su ne, ai abun ai ya faru haka kuma manzo Allah. Sai manzo Allah ya musu tankiya a wajen, ya goranta musu, ya musu faɗa. Shine ya kawo mana hadisin a nan da ma'ana takaitacciya. Yace ashe ban same ku cikin bala'in maguzanci da faɗa da junan ku ba, cikin ya manzo Allah ba za mu yi maka wannan gorin ba za mu iya. Suka yi ta kuka aka ce har suka jika gyambansu, suka yi ta tuba. Manzo Allah ya ce na roƙa muku Allah, Allah ya fi muku. Sai kuma ya zama musu ƙarin falala, shine yake ce musu cewa kamar yadda ya faɗa ana yake cewa wa kanu la yakdibuna fa qalu huwa alladhi balagaka qala awala tardawna an yarji'a an-nasu bil ganaim, ku yanzu ba ku yadda mutane su koma da ganima da raƙuma da dukiya da sutura da bayi ba, ila buyutihim, zuwa gidajensu, wa tarji'una bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila buyutikum, ku kuma ku koma da manzon Allah gidajen ku, shine ganima ku. Yace law salakatil ansaru wadiya, da ansaru za su shiga cikin wani hanya aw shi'aban ko wani lungu, da salaktu walil ansar, ni ma da nan zan shiga, aw shi'aban ko kuma hanyar su. Kaga sai zama musu ƙarin falala ɗin. Malam Bukhari ya ce babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama laula al-hijratu lakuntu min al-ansar. Babu da ke bayani akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa da ba dan ni ma hijira na yi ba da sai in zama ɗaya daga cikin. Malamai suka ce wato wajen hukunci kenan, ya zama ɗaya daga cikin su wajen hukuncin shi a wajen a cikin mutanen musulmai. Ma'anar wurin kamar yadda Ibn Hajarin ya tattauna shi, laula anna thawabal hijrati a'zamu min thawabi, ba dan kasancewar ladan hijira ya fi ladan ku ba da na zame daga cikin muhajirai na dawo cikin ku. Wannan lafazi na wani hadisi ne da aka rubuto daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi dan Zaid dan Abdurrabbi ya rawaito shi, hadisi ne tabbatacce, shi kanshi Bukhari ya rawaito shi a wani waje a can gaba. Malam ya ce حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر حدثنا شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أو قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم. يتشي daga Muhammad bin Bashar ibn Uthman Abu Bakr al-Abadi kenan, shine wato Bundar da aka fi sani da Bundar, wanda ya rasu shekara ta 252. Bundar shi ma yana da hadisi a cikin dukkanin kutubu sita. Daga malam Gundar shine Muhammad ibn Ja'far ibn Abdullahi, Abu Abdullahi, wanda aka fi sani da suna malam Gundar. Shi kuma Gundar ya rasu shekara ta 193 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Shi ma yana daga cikin rijalus sita. Daga Muhammad Ibn Ziyad al-Qurashi, babban tabi'i, daga sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce daga baban Qasim, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce manzon Allah ya ce law anna al-ansara salaku wadiyan aw shi'aban la salaktu fi wadi al-ansar. Da a ce ansaru za su shiga wani tafarki ko wani wuri, da na shiga cikin su. Walau lal hijratu la kuntum ra'an min al-ansar. Da ba dan hijira ba, da ni ma ansari. Qala Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa ma zalam, sam manzon Allah bai taɓa cutar da su ba. Bi abi wa ummi, na bashi fansar kaina, na fansar mishi da iyayena. Awu wa nasaru, sun jibance shi, sun taimaka mishi. Au kalimatan ukhra. Abu Hurairah ya faɗi wannan kalma ko kuma wata kalma kwatankwacin wannan. Babu ikha'in nabi sallallahu alaihi wasallama bainal muhajirin wal ansar. Babun da ke bayani akan zumunci da ƴan uwantaka wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulla tsakankanin muhajirai da Ansarawa. Malam ya ce qala hadathana Isma'il ibn Abdullah qala hadathani Ibrahim ibn Sa'd an abihi an jaddihi qala, daga Isma'il ibn Abdullah ibn Abi Uwais, malamin Imam Bukhari kenan, daga Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, shine Ibrahim dan Sa'ad daga baban shi shine Sa'ad dan Ibrahim kenan, daga kakan shi shine Ibrahim dan Abdurrahman ibn Auf. Ina fata mun gane wannan. Yace lamma qadimul madinata, shi wannan Ibrahim ibn Sa'ad, malamin malamin Imam Bukhari, shine yake ba da labari daga baban shi kakan shi, wanda shi ya rasu shekara ta 183 ne. Yace lamma qadimul madinata, yayin da suka iso Madina su abin nan muhajirai, akha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina Abdurrahman wa Sa'ad ibn Rabi. Sai manzo Allah ya hada zumunta ta yan uwantaka tsakanin Abdurrahman dan Auf da sahabi daga cikin mutanen Madina shine Sa'ad ibn Rabi. Qala li Abdurrahman, sai wa Sa'ad ibn Rabi qala li Abdurrahman inni aktharu al-ansari mala. Sai ce ma dan uwan nashi, ina da dukiya ta fi ta kowa cikin ansaru, fa aqsimu mali nisfaini, zan raba dukiya ta gida biyu, walimra'atani, zan ina da mata guda biyu, fanzur a ajaba kuma ilayka, ka duba wacce tafi burge ka a cikin su, fa san me hali, ka gaya muka ce wance, utalliqha, ni ko zan sake ta, fa idan qadat iddatuha wa tazawwajha, idan ta gama idda ka aure ta. Ba a taɓa yin wannan mutanen ba jama'a, babu sam, duk salafiya ka baka saka kai asaru wallahi. Qala barakallahu laka fi ahlika wa malika, ce Allah ya ƙara maka albarka a cikin iyalanka da dukiyarka, ni bana buƙatar komai. Aina suqukum, ina ce kasuwarku? Fadalluhu ala suqi bani Qainuqa. Sai aka gwada wa Abdurrahman kasuwa. Dama shi dan kasuwa ne, yana da ilimin shi na kasuwanci, ya iya harka ta cinikayya. Sai aka nuna mishi kasuwar Banu Qainuqa. Faman qalaba illa wa ma'ahu fadlun min aqitin wa samn. Bai tashi dawowa ba bayan an ci kasuwa da yammaci, sai ya dawo da ragowar cikui da mai. Ya ci kasuwa, ya siyar, ya siya, har ya rage wanda zai kasa gobe. Thumma taba al-ghuduwa, sannan gobe ya koma. Thumma jaa yawman, haka ya dinga yin kasuwanci, ya kai ya kawo, tun yana karɓa yana kasawa a ƙofar wata rumfa, shi ma yana dan samu, har ya samu rumfar shi, har ya zama babban dila da yake zuwa ya je ya siyo a inda ake siyowa, ya zo yana ba da sari, ya zama babban ɗan kasuwa, ya zama attajiri. Shi sa ko san da ya rasu, ya rasu ne a matsayin babban miloniya tun shekaru kamar 30.
Malamin Malam Albani, Allah ya gafarta mishi, yake ba mu labari tun a 1988 sun taɓa zama suka yi lissafin gadon matan shi da aka ce ya bari 1 over 8 na dukiyarsa, sai dai tashi a wajen kuɗin Najeriya tun a lokacin wajen miliyan 6. Na mata asalin lissafin, amma kuɗi ne masu yawa. Wato abin da yake na dinari da aka ce ya bari 1 over 8 ɗin shi aka yi converting ɗin dinari zuwa kuɗin Najeriya, kaga shi ne 1 over 8 kenan na dukiyarsa ko, sai da ya kai kusan wannan kuɗin tun a wancan lokacin. Babban miliyoniya shi sa wata rana zai buɗe baki ya kasa yi, yana jin tsoro kar ya zama yana cin arzikin shi ne na lahira, saboda ya tuna su Mus'ab ɗan Umair wanda suka mutu babu ko da kamar shi, kuma yanzu ya zo ya zama babban attajiri, kuɗi sun cika aljihun shi da bankin shi da shagunan shi, sai ya kasa cin abin buɗe bakin. Allah ya ƙara masa yarda. Shine sai wata rana sai aka ce wabihi atharu sufrati, kawai sai gashi ya zo da turare a jikin shi wanda har ya mashi stain haka a jikin rigarsa, irin turare na angwaye ke. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam mahyam, manzo Allah ya ce me kuma wannan? Qala tazawwajtu, ce ai aure na yi. Bai kawo manzo Allah katin gayyata ba, bai aiko mishi da dan sako ba, ba ruwan shi, kawai ya je auren shi. Su sahabbai haka suke yin auren su. Mu ne yanzu kai aure malamin ka bai ji labari ma sai ya ce auren bai yi ba. Ko wani karin babanka ko wani dattijo a unguwarku a ce duk baka gaya musu ba, to akwai matsala ke. Kowa da irin al'adunsu. Qala kam sukta ilaiha, ce to me ka bata na sadaki? Qala nawatan min zahabin aw wazna nawatin min zahabin, ya ce aw kaza na zinariya. Shakka Ibrahim ibn Sa'd shine ya shakka cewa an faɗi lafazin wazn ko ba faɗa ba. Wa haddathana Qutaybah qala haddathana Isma'il ibn Ja'far an Humayd an Anas radiyallahu anhu annahu qala, daga Qutaybah dan Sa'id, babban malami ɗin nan daga cikin malaman hadisi wanda ake mishi lakabi da imamul a'imma ko shekul a'imma, saboda ya karanta da dukkanin malaman nan as-sitta gaba ɗaya malamin su ne kai tsaye. Ya rasu a shekara ta 224 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin shekara 92 a duniya. Daga Isma'il ibn Ja'far, wanda shi kuma Allah mai rasuwa ne a shekara ta 118, shi ma daga cikin rijalin jama'a, daga Humayd al-Tawil kenan, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas yake cewa kadima alaina Abdurrahman ibn Auf wa akha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bainahu wa bain Sa'ad ibn Rabi. Yace malam wa sahabi Abdurrahman ya zo ƙasar mu ta Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada zumunta tsakanin shi da Sa'ad ibn Rabi. Wa kana kathiran mali, Sa'ad ma alhajin birni ne attajiri. Fa qala Sa'ad qad alimat al-ansaru anni min akthariha malan, ansaru sun san ina daga cikin mafiya arziki a cikin su. Fa aqsimu mali baini wa bainaka shataraini wa limra'atani, zan raba dukiyata biyu in baka rabi, ina da mata guda biyu, fanzur a'jabahuma ilaika fa utallikaha hatta idha halat tazawwajta, ka dubo da tafi maka a cikin su na sakan ma ita sai ka aure ta. Fa qala Abdurrahman barakallahu laka fi ahlika, falam yarji yawma idin hatta afdala shay'an min samanin wa aqitin, falam yalbath illa yasiran hatta jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alayhi wadrun min sufrat. Shikenan ya ci gaba da kasuwanci ya kai ya kawo, wata rana har sai gashi ya zo da turare a cikinsa alamar yayi aure. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mahyam, manzo Allah ya ce menene kuma wannan? Sai ya ci gaba da cewa tazawwajtu, qala tazawwajtu imra'atan min al-ansari, fa qala ma suqta fiha, aka ce menene sadakin da ka bata? Qala wazna nawatin min dhahabin aw nawatin min dhahabin. Fa qala, sai manzo Allah ya ce da shi aulim walau bishat, kai walima koda da yar akuya ce ƙwaya ɗaya. Qala hadathana Saltu bin Muhammad Abu Hammam qala sami'tu al-Mughira bin Abdurrahman qala hadathana Abu Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wannan riwaya kuma daga As-Salt bin Muhammad Abu Hammam, wanda Bukhari kawai da al-Imam an-Nasa'i suka kadaitu da riwaya daga gare shi a cikin ashabul sitta. Shi kuma ya ce daga Al-Mughira bin Abdurrahman bin Al-Harith Makhzumi kenan, wanda ya rasu shekara ta 186. Babban malami ne, an nemi a bashi alƙali zamanin Haruna Rashid yake. Al-Imam Al-Bukhari da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah, banda Tirmidhi banda Muslim, sun yi riwaya daga gare shi. Shi kuma ya ce daga Abu Zinad, Abu Zinad kuma daga A'raj, shi kuma daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce qalatil ansaru aqsim bainana wa bainahum an-nakhla Mutanen Madina suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka raba dabinai da aka samu na Khaybar tsakaninmu da tsakanin mutanen Madina, mutanen Makka. Qala la yakfuna al-mauna wa yushrikuna fi at-tamri. Qalu sami'na wa ata'na. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya ce za su wadatar da mu daga wahala kuma su tarayya da mu a cikin dabino. Sai suka ce mun ji mun yadda. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun riga kun ba su gidaje, suna zaune a cikin gidajen ku da sauransu. In kun so yanzu na ɗauki dukkan wannan dukiya da aka samu na ba mutanen Makka su kaɗai, su kuma su fice a gidajen ku, kowa ya je gina nashi ya mai maka da rufuka ta kasuwa, yanzu an ba shi abu ya ji. Sai suka ce a mun zaɓi mu ci gaba da zama da su a cikin gidajenmu, muna taya juna aiki, muna ci gaba da zumunci. Ba su da gazawa su mutanen Madina. Babu hubbil ansari min al-imani, babin da ke bayani akan cewa ƙaunar mutanen Madina yana daga cikin imani. Qala haddathana Hajjaj ibn Minhal qala haddathana Shu'ba qala akhbarani Adi ibn Thabit qala sami'tu al-Bara'a radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace daga Hajjaj ibn Minhal, wani malami daga cikin thiqatu min al-athbat, wanda ya kasance kamar da aka ba da labarin shi dillali ne mai tallan gwanjo a gari, wanda ake ba shi kaya yana sayarwa, amma babban malami ne, ya rasu shekara ta 217. Dukkanin ashabul kutubu sita shi masu rawaito hadisin shi. Yace daga Shu'ba ibn al-Hajjaj kenan, daga Adi bin Thabit wanda ya rasu shekara ta 116, shi ma daga cikin jama'a. Shi kuma daga Al-Bara ibn Azib sahabi, Bara'u ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam aw qala qala an-nabiy lil ansar sallallahu alaihi wasallam al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min. Yace ansaru babu mai san su sai mu'min, wala yubghiduhum illa munafiq. Babu wanda zaka je yana kin ansaru sai munafiki. Allah ka tsare mu daga munafici. Fa man ahabbahum ahabbahu Allah, wanda duk yake son su Allah yana son shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, wanda duk yake kin su Allah yana kin shi. Ya Allah mu muna son ansaru, ya Allah ka so mu. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن عبد الله بن جبر عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Daga malam Muslim ibn Ibrahima Abu Umar al-Azdi al-Farahidi kenan, Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi wanda ya rasu shekara ta 222, babban malami ne daga cikin malaman hadisi, yana da riwaya a cikin dukkanin kutubu sita, yana daga cikin manyan malaman hadisi, Allah ya gafarta mishi. Shi ma daga Shu'ba, daga Abdullahi ibn Abdullahi ibn Jabar tabi'i, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas ya ce manzon Allah ya ce ayatul imani hubbul ansar, alamar imani ita ce ƙaunar ansar, wa ayatul nifaqi bughdul ansar, alamar munafunci a cikin zuciyar mutum shine a ga yana ƙin ansar. Wanda zaka fara tuhuma da wannan munafunci shine duk wanda yake addinin shi'a jama'a. Ba za ka taɓa jin ɗan shi'a ya ambaci daraja ta ansaru ba za ka taɓa ji da irin yadda suka tsare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bashi kulawa da kariya. Kai inda fa za a ce misali ansaru jam'iyya ce ta siyasa suka kafa su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a ce sun fi kowa cin moriyarta saboda loyalty da suke da shi a irin wannan zamanin. Ya kamata a ce su za a ba duk wasu mukamai da takara da duk mukaman jam'iyya, yadda suka jibanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba za ka taɓa jin ɗan shi'a ya faɗi wani ansari ya faɗa alheri akan shi. Kalla da kyau ku gani. To wannan na daga cikin alamar munafunci a cikin addini. Kuma mu kuma Ahlus sunna sakacin mu shine ba ma tunawa da su, ba ma tarihin su, ba ma sanya wa ƴaƴa sunaye da nufin mun sa musu sunan ansaru. In ka sa wa ɗanka suna Anas ko Sa'ad ko wane ne, yaron ya san cewa shi mai suna Anas ɗan Malik, ya san waye Anas ɗan Malik. A shaharata ambatansu, a sawa makarantu sunayensu da asibitoci da kemis kemis da kamfanoni da a sa sunansu, a raya ambatansu jama'a, saboda mutanen alheri ne. Ba a taɓa ganin mutanen alheri, al'umma ta alheri irinsu ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaunace su, ya mutu yana son su. Sannan kuma ji irin yadda yake ba da wannan ka'ida game da imani cewa in baka son su kai ba mumini ba ne, akwai munafunci a zuciyarka. Malam ya ce babu qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama lil ansari Antum ahabbun nasi ilayya. Manzon Allah ya ce da ansaru, ku ne mutanen da na fi ƙauna. Su ba sun gama haɗa duk wata falala jama'a. Malam Bukhari ya ce haddathana Abu Ma'mar qala haddathana Abu Warith qala haddathana Abdul Aziz an Anas radiyallahu anhu. Daga Malam Abu Ma'mar shine Isma'il bin Ibrahima al-Hudhali kenan, wanda ya rasu shekara ta 236 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari da Muslim da Nasa'i suka yi riwaya daga gare shi. Shi kuma daga Abdul Warith ibn Sa'id bin Zakwan al-Anbari, shine malamin da muke ambato ɗazun da samu muna karatu, babban malamin hadisi amma ba kaddari, wanda har ɗaliban shi su Al-Hasan ibn Rabi suke cewa ba ma yin sallah a bayan shi, ana karatu tsakanin azhar da la'asar ko tsakanin magariba da isha, zai ta ba su hadisi, amma da zarar an kira sallah sai su ce alaga ta malam muna zuwa, sai su canza masallaci, ba sa bashi sallah saboda tsabar kadariyancin shi. Sai aka tambaye su aka ce to me yasa ba kwa riwaya wurin Amr dan Ubayd wanda kuma kadariyancin su iri ɗaya? Sai suka ce amma Amrun fa kana da'iya, shi Amru saboda yana kiran mutane zuwa ga kadariyancin shi, amma shi Abdul Warith ibn Sa'id ibn Zakwan al-Ammi al-Basri shi baya kira zuwa ga kadariyanci, amma dai aqidar sa kenan. Ya rasu shekara ta 200 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Az-Zahabi yake faɗa a cikin Mizanul I'tidal yake cewa duk da wannan muguwa aqidar tasa, malaman hadisi ba su kyamaci hadisin shi ba tunda yana da ilimi da ake nema. Da haka dukkanin ashabul kutubu sita sun fitar da hadisin shi, Allah ya gafarta mishi. Shi kuma ya ce daga Abdul Aziz ibn Suhaib kenan, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Anas dan Malik. Shi kuma ya ce daga malam Anas dan Malik, Allah ya ƙara ma Anas yarda, ala ya ce ra'an nabi sallallahu alaihi wasallama an-nisaa was-sibyana muqbilina. Manzo Allah ne ya ga mata da yara sun taho ga sunan kuma irin an dawo daga gidan biki ɗin nan, mata da yara. Qala sai ya ce hasibtu annahu qala min ursi. Yace mai riwaya yake cewa ina tsammanin Anas ya ce mata ne da yara sun dawo daga taron amarci, an je an kai gara za a dawo, ko kuma an ɗauko gara an ɗauko amarya ana tallale maraba amarya sauransu da irin yadda ka san dai mata da yara suna yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gansu ba ya tashi ne kawai fara musu wa'azi cewa za su bata gari, za su kawo biɗa. Ya san mata ne da yara ba ka raba su da irin wannan dan sakin layi haka ko dan yayi. Gani fa kama annabi sallallahu alaihi wasallama mumthilan, sai manzo Allah ya miƙe ya tsaya tsam, ya tsaya tsaye kamar irin yadda sojoji suke da ana taken Najeriya misali. Fa qala Allahumma antum min ahabbin nas ilayya, qalaha thalath marrat. Yace ya Allah, waɗannan mutane na fi ƙaunarsu, suna daga cikin wanda na fi ƙauna fiye da kowa. Ya faɗa musu haka ƙafa uku ya faɗa musu. Qala haddathana Ibrahim Yaqub ibn Ibrahim ibn Kathir qala haddathana Bahz ibn Asad qala haddathana Shu'ba qala akhbarani Hisham ibn Zaid qala sami'tu Anas ibn Malik. Ya sake kawo wani isnadi daga malam Yaqub ibn Ibrahim ibn Kathir ad-Dawraqi kenan al-Baghdadi, wanda shi ma ya rasu ne shekara ta 252 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin dalilin jama'a, daga malam Bahz ibn Asad al-Ammi Abul Aswadi al-Basri, wanda ya rasu shekara ta 200 daidai bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana daga cikin rijalul jama'a. Shi kuma yake cewa daga malam Shu'bah ibn al-Hajjaj akhbarani Hisham ibn Zaid ibn Anas kenan, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda yake cewa ja'at imra'atun min al-ansari ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'aha sabiyyun laha. Wata mata cikin mutanen Madina ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana tare da wani ɗan yaro nata ƙarami. Fa kallamaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya magana da ita. Fa qala, ya ce wallazi nafsi bi yadi innakum ahabbu an-nasi ilayya marratayn. Ce na rantsi da Allah, ku mutanen Madina kuna da gaske wanda na fi ƙauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban duka duniya, amma wata mata ce talaka kawai ta zo gun shi kuma yayi magana da ita, bai mata wulakanci ba, bai hana ta gan shi ba, bai sa protocol iri daban-daban wanda za a ji tsoron zuwa wurin shi, kuma yake gaya mata cewa yana ƙaunar su mutanen Madina. Babu atba'il ansar, babun da ke bayani akan suwaye mabiyan ansar. Qala haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Gundar haddathana Shu'ba an Amr sami'tu Aba Hamzata an Zaid ibn Arqam qalat al-ansar. Daga ainihin Abu Hamza ya ce na ji Zaid dan Arqam yana cewa ansaru suka ce ya Rasulullah, li kulli nabiyyin atba'u. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi an ce yana da mabiya.
Wa inna qad taba'anaka, mu muka bi ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fad'ullaha an yaj'ala atba'ana minna. Ya manzon Allah, ka roƙa mana Allah ya sa mabiyanmu daga cikin mu. Fada'a bihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan addu'a. Fa namaitu zalika ila ibn Abi Layla, sai na je na tambayi Ibn Abi Layla nace ka san wannan labarin daga Zaid dan Arqam? Qala, sai ya ce kad za'ama zalika Zaid, lalle Zaid yana faɗin wannan magana. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة حدثنا عمرو بن مرة قال سمعت أبا حمزة رجلا من الأنصار. عمرو يتي daga malam ya ce daga Adam ibn Abi Iyas kenan al-Asqalani, mutumin ƙasar Palestine, wanda malami ne da ya rasu shekara ta 221. Bukhari da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, banda Muslim banda Abu Dawud da su suka riwaya daga gare shi. Daga Shu'ba har ila yau, daga Amr dan Murra, shi ma rijalul jama'a ne. Malam Amru ya rasu shekara ta 116. Daga Abu Hamza, wani daga cikin Ansaru, ya ce qalatil ansaru inna likulli qaumin atba'an wa inna qad ittaba'naka fad'ullaha an yaj'ala atba'ana minna. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce Allahumma ij'al atba'ahum minhum, ya Allah ka sanya mabiyansu daga cikin su. Qala Amru fa zakartuhu li ibn Abi Layla. Amru ya ce sai na je na ga wa Ibn Abi Layla, sai ya ce qala qad za'ama Zaidun zaka. Qala Shu'ba adhunnuhu Zaid ibn Arqam, ina tsammanin Zaid dan Arqam yake ce. Babu fadli duril ansar, babun da ke bayani akan falalar gidaje ko anguwanni na Ansarawa. Qala hadathani Muhammad ibn Bashar haddathana Gundar haddathana Shu'ba, duk wannan isnadin mun ji irin sa a baya. Qala Shu'ba ya ce sami'tu Qatadata an Anas ibn Malik, na ji Qatada ya ce an Anas. Yanzu kaga wannan a zahirin shi isnadi ne mai matsala, zaka zai zo wata magana akan shi a gaba kaɗan. Qatada ibn Di'amata as-Sadusi Abul Khattab yana da shahara ƙwarai wajen tadlisi, dan haka in ya ce an akwai matsala. Ya mutu da wuri shi, kamar da suke cewa ya mutu kahalan ƙasa da shekara 40 a shekara ta 118 bayan hijira. Shi kuma ya ce daga Anas dan Malik daga Abu Usaid radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce khairu duril ansari Banu Najjar, mafi alkhairin gidajen mutanen Madina shine gidan Banu Najjar, thumma Banu Abdul Ashhal, sannan gidan Banu Abdul Ashhal, thumma Banu Harith ibn Khazraj, sai kuma Banu Harith ibn Khazraj, thumma Banu Sa'idata, sai kuma Banu Sa'ida. Wa fi kulli duril ansari khairun, duka sauran gidajen ansaru ma akwai alheri. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ibn Ubada shi inda Sa'idi ne, sai ya ce ma aran nabiyyi sallallahu alaihi wasallama illa qad faddala alaina. Shi manzo Allah ya maida mu baya, sai da ya faɗi ɗaya, biyu, uku, mu ne na huɗu a daraja, ya dai maida mu baya. Faƙila qad faddalakum ala kathir, ya kace to amma kuma ai ya sa ku akan wasu da yawa, ku ne na huɗu, wanda kuma su ne na 10, ya kamata ku gane haka ko. وقال عبد الصمد حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة سمعت أنس. Kaji kanikancin da ya maka ɗan yanzu ya kawo maka wata hanya daban, duk da ya ambace ta da ƙala Abdus Samad. Wannan hanya zai je can gaba a cikin manaqibu Sa'ad ibn Ubada, zai je kawo ta da cikakken isnadi, domin nan ta'aliki ne da ya ce qala Abdus Samad haddathana Shu'ba haddathana Qatada sami'tu Anas. Qatada ya ce na ji Anas, yanzu bai ce an bake. Qala Abu Usaid an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala Sa'ad ibn Ubada, irin da wancan hadisi. Qala hadathana Sa'ad ibn Hafs qala hadathana Shayban an Yahya qala qala Abu Salamata akhbarani Abu Usaid annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu khairul ansari aw qala khairu duril ansari banu Najjar wa banu Abd al-Ashhali wa banu al-Harith wa banu Sa'id. Daga malam Sa'ad ibn Hafs al-Kufi, wanda yana daga cikin malamai da suke da hadisai a cikin dukkanin kutubu sita, ya rasu shekara ta 215. Shi kuma ya ce daga Shayban ibn Abdurrahman an-Nahawi kenan. An-Nahawi sunan kabilar su ne, ba wai malamin nahawu ba ne. Wannan yana da hadisai da yawa da kamar yadda al-Imam Ibn Hajar ya faɗa akwai matsaloli game da hadisansa, riwayarsa daga A'mash. Da haka Buhari bai fitar da ko ƙwaya ɗaya daga cikin irinta ba, amma sauran hadisan shi kamar a nan daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamani da wasu malamai daban, Bukhari ya fitar da su kala daban-daban, kuma yana da hadisai ma a cikin dukkanin kutubu sita shi a Shaybanu.
Ya ce shi kuma daga Abu Salama, Abu Salama ya ce daga Abu Usaid, shi kuma ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairul ansari ko kuma khairu duril ansari, mafi alherin gidajen ansar banu Najjar wa banu Ashhal, Abdul Ashhal, wa banu al-Harith wa banu Sa'id. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال أخبرني قال حدثني عمرو بن يحيى قال عن عباس بن سهل عن أبي حميد عن النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan kuma daga Khalid ibn Makhlad al-Qatawani, wanda daga cikin malaman Bukhari wanda akwai maganganu da yawa a kansa saboda shi'anci da aka same shi da shi da hadisai munkarai wanda Ibn Adi ya tattauna a kansu da dama a cikin littafinsa. Al-Imam Zahabi mai magana a kansu a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Akwai musamman hadisi ƙwaya ɗaya, shine hadisin man adali waliyan, wanda Zahabi yake cewa wannan hadisin da ba dan kwarjinin Bukhari ba da an ce yana cikin manakiru na Khalid ibn Makhlad. Akwai maganganu da yawa akan shi. Bukhari da sauran malamai duka in banda Tirmidhi sun fitar da riwayar Khalid ibn Makhlad al-Qatawani. Ya rasu ne shekara ta 213, shi kuma daga Malam Sulaiman bin Bilal wanda Allah ya mishi rasuwa shekara ta 172, shi ma daga cikin rijalul jama'a ne, daga Amr dan Yahya, daga Abbas ibn Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi kenan, ɗa ne ga wancan sahabi Sahal ibn Sa'ad, shi ma da hadisi a cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafai. Daga Abu Humaydin As-Sa'idi mai hadisin nan na siffar sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: inna khayra duril ansari daru bani Najjar. Mafi alkhairin gidan Ansarawa shine gidan Banu Najjar. Su Banu Najjar suna daga cikin Khazraj, su ne aka fi sani da suna Banu Taimillah, sunan kakan nasu kenan. An ba da labarin cewa Najjara wanda ake ci musu ba wai kafintoci ba ne. Wancan kaka nasu ne ya taɓa dukan wani sai da ya tsaga shi gida biyu, da ya sara mai takobi, shine sai ake ci mashi Najjaru, kafintan mutane kenan za a ce ko. Kuma su ne kawunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa yar kabilar su ce, su ne dangin su Anas dan Malik, su Banu Najjar. Sai kuma Banu Ashhal, su ne dangin Abdul Ashhal, su ne dangin su Sa'ad dan Mu'adh. Daga su kuma sai Annabi ya ce wa banu wa daru Bani Harith, sai kuma Banu Harith, summa Bani Sa'ida, su ne Sa'ida bin Ka'ab, su ma Khazraj ne, daga cikin su ne Abu Sa'ad dan Ubada mai wannan kissa. Wa fi kulli duril ansari khairu. Falahikna Sa'ad ibn Ubada, sai muka je muka samu Sa'ad, inji Abu Umayr, sai muka ce mishi kaji kaji abin da manzon Allah ya ce. Faqala Aba Usaid, sai ya ce ya Abu Usaid, alam tara anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam khayyara al-ansar, kaji manzon Allah ya ba da daraja ga ansaru, faja'alana akhiran, sai ya samu a can ƙarshe, mu ne na bayan kashi. Fa adraka Sa'ad lin nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai Sa'ad ya tashi tafi gun manzon Allah. Faqala ya rasulullah, khairu duril ansari khayyira duril ansari faja'altana faju'ilna akhir. Haba manzon Allah, ana maganar daraja ansaru zaka ce mu ne na baya? Awalaysa, sai manzon Allah ya ce mishi awalaysa bi hasbikum an takunu min al-khiyari, kai kuma yanzu bai ishe ku ba a ce kuma kuna cikin zaɓaɓɓu, dole sai kun zama mafi zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu. Ɗanka yayi na huɗu a makaranta, me abun tashin hankali? Ko yayi na takwas, ko ayan yana cikin zaɓaɓɓu, cikin su 45, cikin su 50, yayi na uku, yayi na shida, yayi na takwas, ai ya kamata ka gode wa Allah. Dan me zaka ce dole sai na ɗaya? Ko mun gane? Malam ya ci gaba da cewa babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam lil ansari isbiru hatta talqauni ala al-hawd. Manzon Allah ya ce ya ku ansaru, ku yi haƙuri da irin bala'in da za ku gani da san zuciya da san kai da rashin mutuntawa da za a muku bayana har ku gamu da ni a bakin tafki na alkausara. Qala hu Abdullah ibn Zaid an annabi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك عن أسيد بن حضير أن رجلا من الأنصار قال يا رسول الله، wani mutum cikin ansaru ya ce ya manzan Allah, ala tasta'miluni kama sta'amalta fulana, ya manzan Allah, ni ba za ka bani mukami ba, kwamishina ko minista ko wani darakta, duk araba mutane mukamai mu an ban mu, haba ya manzan Allah. Manzan Allah ya ce a'a, satalqauna ba'di atharata, za ku ga san kai a bayana, fasbiru, amma ku yi haƙuri.
Bai ce ku tada kai baya ko ku ta fitina ko ku yi dikamfin ko ku ce ba ku yarda ba, duk bai ce wannan. Ya ce fasbiru hatta talqauni alal hawd, ku yi haƙuri har mu gamu akan tafkina na alkausara. قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر حدثنا شعبة عن هشام، daga هشام بن عروة، قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم للأنصار: إنكم ستلقون بعدي أثرة. Yace za ku ga san zuciya da san kai a bayana, za ku ga selfish. Fasbiru hatta talqauni, ku yi haƙuri har ku gamu da ni. Wa mau'idukumul hawd, wajen haɗuwan mu da ku shine bakin tafki. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن يحيى بن سعيد سمع انس بن مالك رضي الله عنه. Wannan isnadi kuma daga Malam Abdullahi dan Muhammad al-Musnadi, Abu Ja'far kenan, al-Ju'fi, wanda Allah ya mishi rasuwa shekara ta 229 bayan hijira. Al-Imam al-Bukhari da Tirmidhi kadai suka yi riwaya daga gare shi, daga Sufyan dan Uyayna kenan, babban malami Sufyan ibn Uyayna ibn Imran al-Hilali, mutumin ƙasar Kufa da ya zauna ƙasar Makka, ya rasu a shekara ta 198, ɗaya daga cikin manyan limaman addinin musulunci, Allah ya gafarta mishi. Daga malam Yahya ibn Sa'id ibn Qais ibn Amr al-Ansari, jikan sahabi Amr dan Qais dan Amr, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babban malamin ƙasar Madina, wani malami ne talaka wanda fatara ta ci shi a sanadiyar ta je an shi aikin alƙalanci a ƙasar Kufa, a ƙasar Iraki, wajen sarakuna su Mansur. Da ya shari'a ƙwaya ɗaya ce kan Allah ba zan iya ba, ya ce mutane sun zo rana ɗaya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce ƙarya ne, wannan lauyan shi ya ce kaza, ya ce in suka ruɗa na rasa abin da zan ci, na rasa ma waye mai gaskiya, ce Allah ba zan iya ba. Aka tirsa mashi haka da ya zauna kawai dai ya dai zaune. Allah ya taimake shi da ya ɗan samu kuɗaɗen da zai biya bashi, ba su suka da suka mai katutu da suka sa ya gudu daga Madina. Wata rana ya zo ziyara ƙasar Madina, sai aka ga bai canza ba kwata-kwata, babban alƙali ba, kayan shi irin na ustazai, komai nashi irin na da. Sai aka ce wai kai duk mukamin da ka samu ina arzikin, ina duk abin da ka samu? Ya ce ai duk mutumin da ke da zuciya ƙwaya ɗaya, duk mukamin da ya samu baya canza. Har ya samu mukamin yana nan a talakan shi, babban alƙali. Allah ya gafarta mishi, ya rasu shekara ta 143. To shine ya ce na ji Sa'ad, na ji Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa da yana cewa hina kharaja ma'ahu ila al-Walid, sa'ad da suka fita tare zuwa ga sarki Walid dan Abdul Malik, qala da annabi sallallahu alaihi wasallam al-ansara ila an yuqti'a lahum al-bahrain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ansaru cewa a zo a yayyanka musu ƙasa da aka samu ta fai a Bahrain. Faqalu la illa an tuqti'a li ikhwanina min al-muhajirin. Suka ce a sai dai in za a yanka wa mutanenmu muhajirai mithlaha irin ta. Qala imma la, ya ce a a a bashi kawai, fasbiru hatta talqauni, ku yi haƙuri har ku gamu da ni, fa innahu sayusibukum ba'di athar ko usra, lalle za ku ga mugun san kai a bayana. A cikin riwayar Muslim, Anas ya ce qalu sanasbiru, suka ce shikenan ya manzo Allah, mu maka alƙawarin za mu haƙuri. Anas ya ce falam nasu, sai ba mu iya yin haƙurin da abubuwan suka zo suka faru na matsaloli da fitintunu, ce sai muka kasa yin haƙuri. Da haka aka samu matsaloli da rigingimu, har aka zo aka yi waƙatu harra, aka kakkashe su zamanin Yazidu da mugayen sarakuna suka yi ta ji musu mutunci, ba sa ɗaga musu ƙafa, ba sa tuna cewa waɗannan jama'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In kana karanta wasu labaran sai kai kuka da hawayenka. Babu du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallama aslihi al-ansara wal muhajir. Babu da ke bayani akan addu'ar da manzon Allah yake yana cewa ya Allah ka sa nagarta ga sahabbai na mutanen Makka da mutanen Madina. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة حدثنا أبو إياس عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا عيش إلا عيش الآخرة فأصله الأنصار والمهاجر. Ce Allah babu wata rayuwa mai daɗi sai ta lahira. Allah ka nagartar mini da mutane na, sahabbai na, ansaru da muhajirai. Wa an Qatada an Anas an Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qala faghfir lil ansari. Manzo Allah ya ce ya Allah ka gafarta wa ansaru. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن حميد الطويل سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه قال كانت الأنصار يوم الخندق تقول.
Ansaru sun kasance ranar waqatu Khandaq suna rera waƙa, suna cewa: "Nahnu allazina bay'u Muhammada alal jihadi ma hayina abada." Suna cewa mu ne waɗanda muka wa manzon Allah cappa akan jihadi iyakar rayuwarmu. Fa ajaba, sai manzon Allah ya ba su amsa ya ce: "Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, fa akrimil ansara wal muhajira." قال حدثني محمد بن عبيد الله قال حدثنا ابن أبي حازم عن أبيه عن سهل قال: جاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نحفر الخندق. Manzon Allah ne ya zo ya tarar da su suna tona wannan gwalalo, wa nanqulu turaba ala aktani, muna ɗaukan ƙasa akan kafaɗinmu da kanmu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah yake cewa: "Allahumma la aisha illa aishul akhirah, faghfir lil muhajirina wal ansar." Babu qaulillahi ta'ala: wa yu'thiruna ala anfusihim wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna al-ithar shine tafdilul ghairi ala nafs, ka gabatar da wani akan wanda ya saba wa asalin ɗabi'a ɗan adam da Allah yake cewa: "Wa man yuqa shuhha nafsi", wanda da Allah ya katange shi daga san kan kanshi. Allah ya halicci ɗan adam da halitta ta san kai. To idan Allah ya soka da alkhairi, sai ya kawan maka da ita har ka iya gabatar da wani akan kanka. To shine abin da Allah ya wa ansaru suka samu wannan falala, walau kana bihim khasasa, ko da abin da suke san shi so na musamman. Malam Bukhari ya ce: haddathana Musaddad qala haddathana Abdullah ibn Dawud an Fudail ibn Ghazwan an Abi Hazim an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Daga Malam Musaddad dan Musarhad dan Musarbal, Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal, wanda Bukhari ke mashi kirari yana cewa wa kana musaddadan kasmi, malam mai gamdakatar, Allah ya gafarta mishi, ya rasu shekara ta 228. Yana da hadisi a cikin Bukhari da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i. Shi kuma daga Malam Abdullahi dan Dawuda dan Amir al-Khuraibi kenan, wanda ya daga cikin rijalul Bukhari wal arba'a, daga Fudail ibn Ghazwan ad-Dabbi, daga cikin rijalul jama'a, daga Abu Hazim al-Ashja'i, babban malami cikin tabi'ai, daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa ba'atha ila nisa'i. Manzo Allah ne yayi bako, sai ya aika gurin matan shi a karɓo mishi abinci zai ba bako. Fa qulna ma ma'ana illa al-ma'u, suka ce ba mu da komai sai ruwa. Ga alama bai wuce fa nan ba, amma kuma ya aika. In yanzu ne fa, ai ka jawo kanka bakan magana kenan ko? Sai a ce ku je ku ce mishi wanda ya kawo ne. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: "Man yadhummu aw yudifu hadha?" Wane ne zai ɗauki wannan ya ƙara a gidansa, ko ya ɗauki wannan mutumin ya bashi bakunta? Fa qala rajulun min al-ansari: "Ana." Sai wani mutum ya ce: "Ni ne." Qala fantalaqa bihi ila imra'ati, sai ya tafi da shi gun matarsa. Fa qala: "Akrimi dayfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Yace: "Ki girmama baƙon nan na manzon Allah." Fa qalat: "Ma indana illa qutu subyani." Babu komai a wajen mu wallahi sai abincin yara, abin da ya rage kalacin yara ne. Fa qala: "Hayyi ta'amaki." Ce to shikenan, je ki gyara mashi, je aje a dumama shi. Wa asbihi sirajaki, ki je ki kunna fitillaki. Wannan gumi su biya naki, ki ƙoƙari ki ma yaran ki wayo har su bacci ba tare da sun ci abincin ba. Idan aradu asha'an, idan sun so suna so su ci abincin dare, ki musu wayo har su bacci. Fa hayya at'ama, ta je ta gyara abincin ta kawo shi. Wa asbahat siraja, ta kunna fitilarta. Wa nawwamat sibyana, ta sa yaran suka bacci. Su ma matan mutanen kirki ba ta ce a ya za a yi daga zuwan bako ‘ya'yana ba su ci abinci ba, wallahi ba zai yi ba, ba zai ba ta ce haka ko. Sun makamat ka annaha tusbihu siraja, sai ta miƙe kamar za ta gyara wannan fitila. Fa atfa'atu, sai ta kashe fitilar da gangan. Fa ja'ala yuriyanihi annahuma ya'kul, sai aka zauna sai suna sa hannu a cikin kwanan suna cirewa kamar suna ci, alhalin ba ci suke ba, kawai suna mashi abin da ne drama ne kawai. Fa bata ƙawiye ɗawiye, haka suka kwana su da yunwa, shi kuma ya ci ya ƙoshi. Falamma asbaha gada ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da gari ya waye sai suka yi maza suka je gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzo Allah ya ce: "Dahikallahu layla aw ajiba min fa'alikum." Allah yayi murna, yayi dariya, yayi mamakin irin wannan aiki da kuka yi na dabara dan kada wannan bako ya ji shi cikin kunci. Fa anzalallahu, shine Allah ya saukar da faɗin sa: Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama aqbilu min muhsinihim wa tajawazu an musiihim. Babu bayanin wasiyar da manzon Allah ya masarakuna da shugabanni da kowa, ya ce duk abin da mutanen Madina suka yi na alheri to a karɓa, duk abin da suka yi na kuskure to a yi haƙuri a yafe musu. Manzon Allah bai yadda su kuskure a mataki a kansu. Shi sa wannan abin da sai Yazidi suka yi ba ƙaramin ta'annaci ba ne. Waqatul harra da suka kashe sahabbai da 'ya'yan sama da mutane 600, suka halasta alfarman Madina, aka yi tabarna a cikinta, ba ƙaramin ta'annaci ba ne. Shi sa Zahabi yake cewa falam yumhilhumullahu, Allah bai daga musu kafa da shi Yazid da shi wannan komanda Muslim wanda ya shugabanci sojojin, babu wani daga cikinsu da ya saura lafiya lau, sai da suka dinga ihu har suka mutu, suka shiga cikin kunci da bala'i. Allah bai musu sauƙi ba saboda sun ci mutuncin alfarmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bai mutanen Madina, sun ci mutuncin alfarmar ƙasar Madina da manzon Allah ya ce ta zama harami kamar yadda Makka take harami. Dan kawai an samu sun ce ba sa yin jam'iyyar shi, sun ce ba su yarda da shugabancin shi ba, babu shakka ba su kyauta ba. To amma manzon Allah ya ce idan sun yi kuskure a ɗaga musu, sai aka ƙi a ɗaga musu. Shi sa Sayyidina Umar yake cewa da ba dan ba da na rabe duk ƙasar musulunci inda aka ci da yaƙi, da na ba ansaru ta gaba ɗaya, duk inda aka ci da yaƙi da sai na raba ta na ba su. Ce amma saboda kar musulmai su rasa wurin zama, da haka in ya zo raba fai sai ya ƙara musu, ce waɗannan jama'ar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, duk abin da suka yi a wannan zamanin haka ake karɓan shi, alherin su a karɓa, kuskuren su a kau da kai a kai. Malam ya ce حدثني محمد بن يحيى أبو علي قال حدثنا شاذان أخو عبدان قال حدثنا أبي قال أخبرنا شعبة بن الحجاج عن هشام بن زيد قال daga Malam Muhammad ibn Yahya Abu Ali al-Yashkuri al-Marwazi kenan, wanda ya rasu a shekara ta 252. Al-Imam al-Bukhari da Muslim da Nasa'i sun riwaya daga wannan malami a Muhammad ibn Yahya Abu Ali al-Marwazi. Shi kuma ya ce daga Shadhan akhu Abdan, Shadhan dan uwan Abdan, Abdul Aziz ibn Uthman ibn Jabala kenan al-Marwazi. Shi Abdan din shi kuma sunan shi Abdullahi, ana ce mishi Abdan ne saboda sunan shi akwai Abdu guda biyu a cikin sunan shi, kamar yadda malamai suka ba da labari. Shi wannan yana da hadisi a cikin Bukhari da Nasa'i, ya ce daga baban shi wato Usman dan Jabala kenan, daga Shu'ba, daga Hisham dan Zaid qala ya ce samitu Anas ibn Malik yaqulu marra Abu Bakr wal Abbas radiyallahu anhuma bi majlisin min majalis al-ansari wa hum yabkuna. Lokacin da manzon Allah yake rashin lafiya ta rasuwarsa, ciwo ya kai ciwo, ana tunanin mutuwa ko ya ko gudu, sai ansaru suka taru suka zauna a wani wurin zama inda suka saba zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tattaunawa suna fira da shi, sai suka zauna suna ta kuka. Sai ga sayyidina Abubakar da sayyidina Al-Abbas radiyallahu anhu an Abi Bakr suka zo za su wuce, sai suka gan suna kuka. Fa qala ma yubkikum, aka ce kukan me kuke yi? Qalu zakarna majlisan nabi sallallahu alaihi wasallam min, suka ce mun tuna yadda manzon Allah yake zama ne a wannan wurin. Fa dakhala ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu bidhalika. Sai na Bakar sai ya shiga gun manzon Allah ya ce jama'a ka suna na ya manzon Allah suna ta kuka, suna ta kewa ka tun ma baka tun kana duniya kenan. Qala, mai labari yake cewa fa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa qad asaba ala ra'sihi hashiyata burd. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito alhalin ya saka wani kyalle a jikin kanshi wanda aka jika da ruwa saboda tsananin ciwon kai da yake fama da shi. Sai aka jika wani kyalle da ruwa haka kamar tawul, sai ya kulla a jikin kanshi, yana dan samun sauƙi na wannan ciwon kan. Fasa ila al-minbar, sai ya hau minbari, walam yas'alhu ba'da dhalika al-yawm. Manzo Allah bai ƙara hawa wannan minbarin ba, shine hudubarsa ta ƙarshe a duniya. Salawatullahi wa salamuhu fil akhirati wal ula. Fahamidallah wa athna alayhi. Manzo Allah ya innal hamdalillah nahmaduhu kaza kaza kaza. Thumma qala, sannan sai yake cewa usikum bil ansari fa innahum karishi. Manzo Allah ya ce ina jan kunnan ku ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah, ku kula da jama'a ta ansaru, ku tausaya musu. Fa innahum karishi, ai fa innahum jama'ati wa mawdi'u thiqati, shine ma'anan karish, su ne jama'ata, su ne yan jam'iyyata, wa atabi, kuma su ne yan cikin gidana. Ataba su ne biqana ko khassa, su ne mutane na. Wa qad qadaw alladhi alayhi, duk abin da ake so su na alkhairi sun yi. Wa baqiya alladhi lahu, Ya rage su ma a rama masu da irin alkhairi. Manzo Allah ya ce faqbalu min muhsini, idan mutum a cikin su ya aikin alkhairi a karɓa, wa tajawazu an musii, duk wanda ya abin da ba mai kyau ba a daga mai kafa a yafe mishi saboda falalar da yake da ita. قال حدثنا أحمد بن يعقوب قال حدثنا ابن الغسيل سمعت عكرمة يقول سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يقول. Yace daga Malam Ahmad ibn Yaquba al-Mas'udi kenan, malamin Imam Bukhari wanda ya rasu bayan shekara ta 210. Bukhari kadai rawaito hadisi daga gare shi cikin ashabul kutubus sita, daga Ibn al-Ghasil shine Abdurrahman bin Sulaiman bin Abdullah bin Hanzala. Hanzala da ake ce mishi Ghasilul Mala'ika, to wannan jikansa ne sai ana ce mishi Ibn al-Ghasil. Shi kuma ya ce daga Ikrima, Ikrima daga malaminsa Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda shi da mahaifinsa, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fito, wa alaihi milhafatun muta'attifan biha ala mankibi, yana sanye da wani mayafi da ya rufe kafadinsa, wa alaihi isabatun damsa, yana sanye da wani abin daura kai wanda take damsa, wanda ta yi maiko, ta yi baki saboda yanayin daɗewarta ko kuma wani dalili ta yi baki, shine damsa, ba baki na asalin kalanta ba, baki na rinewa ko na daɗewa ke. Hatta jalasa ala minbari fa amidallahi wa athna alayhi thumma qala amma ba'du ayyuhan nasu fa inna an-nasa yakthuruna wa taqillu al-absar. Yace ya ku jama'a, ƙarshen duniya bayan shuɗewa ta mutane za su ta ƙaruwa, za su ta hayayyafa, suna ƙara yawaita, su kuma ansaru suna ta ƙaranta, suna ta ƙarewa, har za a wayi gari babu kowa a cikinsu, sauran mutane kuma duk suna ta ƙaruwa, hatta ya kunu kalmilhi fi ta'am, sai ya zama yawan su kamar yawan gishiri a cikin abinci. Duk yawan abinci zaka gishiri ɗan hikin nan ake saka, to kuma in babu shi abincin babu ɗanɗano kenan, in babu ansaru a cikin mutane babu alheri kenan, ƴan kaɗan ɗin nan ko sai sun zama kalmilhi fi ta'am. Faman waliya minkum amran yadurru fihi ahadun aw yanfa'u, wanda duk a cikin ku ya samu wani mukami zai cutar da wani kuma zai amfanar da wani. A cikin duk mulkin da kowaye mulki sai ya cutar da wani kuma sai ya amfanar da wani. Falyaqbal min muhsinihi. To amma su dai ansaru na muku jan kunne akan su, da abin da suka yi mai kyau a karɓa, wai ta zawat an musii, da abin da suka yi mummuna kuma a yafe musu. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال الأنصار كرشي وعيبتي والناس سيكسرون ويكلون فاقبلوا من محسنهم وتجاوزوا عن مسيئهم. Yace al-ansar mutanen garin Madina karishi jama'a ta ce, tawaga ta ce, wa aibati kuma wato su 'yan cikin gidana ne, sauran mutane za su ta yawa, ansaru su ta yin kaɗan, a karɓi wanda ya kyautata a cikinsu, a yafe ma wanda ya ɓarna a cikinsu. Waɗannan da hadisai daga littafin Sahih Bukhari waɗanda ya kawo su ƙarƙashin babuka da ya kira da suna Manaqibul Ansar, tun daga lamba ta 3776 zuwa lamba ta 3801. Sai a kuma a sake bin su da ire-iren su a cikin littattafai ire-iren waɗannan don jin bayanai ƙare-ƙare akan haka. Wallahu ta'ala a'lam. Saboda ƙurewar lokaci za mu saurara a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.